نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وأنعم وبارك وأكرم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bai haka ina gabatar mana da sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da bayan godiya ga Allah, kamar yadda muka saba a duk mako cikin karatunmu na wannan littafi mai albarka na Umdatul Bayan fi Ma'rifati Furud al-Ayan, wato sharhin Muktasar na Sheikh Abdulrahman al-Akhdari, Allah ya gafarta masa. Yau muna kan darasi na 43 cikin yardar Allah, kuma sabon fasali za mu tashi, ya ce faslun fil haidi. To fasali ne da zai mana bayani akan abin da ya danganci zuwan jinin haila. To akwai bayani dangane da abin da ya shafi wannan gabar, cewar ita haila, hailan nan abu ne da ya danganci mata. Kusan karatun ma ɗungurungun ɗinsa karatun mata ne, amma wato a hukunci ya zama wajibi abin da matan nan za su sani kai ma ka san shi a matsayinka na namiji, ko dai don karantarwa ko kuma la'alla duka ma dai yana da alaƙa da karantarwa ɗin, domin ka sani za ka taimaka wa da yawa wajen isar musu da abin da yake na hukunce-hukunce game da sha'anin wato haila ɗin. Hailan nan ta faro ne tun daga matar Annabi Adam, Hauwa, wanda abin da malamai suka ce kenan ita ce awwal man ibtala bihi nisa, wato ita ce farkon wadda aka fara jarraba daga mata, ko kuma kamar yadda wasu malamai suka ce nisa'u bani Isra'il. To ya fara ne tun daga kan matan Banu Isra'il, amma dai ita ce mace ta farko a halitta wadda bayan tabbatar da halitta Annabi Adam alaihi salatu wassalam, kun ga sai aka samar da halittarta daga jikinsa, daga haƙarƙarinsa. To ita haila jini ne wanda yake zuwa, amma zuwansa zuwa ne wanda yake mace tana da lafiya, saboda a tsari na wannan na jiki, shi jiki yana da halayya guda biyu: akwai halatul siha wa halatul marad. Hali na rashin lafiya, na lafiya garau, ka ji ka ras, ba abin da yake ma ciwo, shi kanka na ciwo, ya ce a wallahi lafiya ta lau, ko cikin ka yana maka ciwo, ce babu. Kana da wata matsala, ce ba fa ya jin komai shi a tare da shi. Kun ga wannan lafiyayye ne, ba shi da matsala. To sannan kashi na biyu akwai mai ciwo da sai ana ce masa ya jiki, yana ce jiki da sauƙi, don haka bayi da lafiya, ko kan na ciwo, ko cikin na ciwo, ko baya na ciwo, ko kafa na ciwo da sauransu. To a yanayi na zuwan waɗannan jinan naki guda biyu, to shine mala ya ce fa ma kharaja fi halati siha fa huwa damul haid. Wato wanda yake fitowa shi jinin a lokacin da mace take lafiya garau, to wannan shi ake kira jinin al'ada, shine jinin haila. Wa ma kharaja minha fi halati al-marad, wanda kuma yake fita a cikin halin lokacin rashin lafiya, fa huwa damul istihada. Wannan ana kiran shi jinin biki, afwan, jinin ciwo. Eh, jini ne na rashin lafiya. Wato shi ko da yake a cikin karatu malam zai bambance mana yanayin yadda za a iya gane a kala ko a hanci, yadda za a iya fahimtar wanne ne na hailan ne, wanne ne kuma na ciwo. To amma dai babban abin da ya kamata mu fahimta, idan mace ta ga wannan jini na al'ada ya zo mata, saboda haka ta gane in har lafiyar ta kalau, ita ba wani ciwo take ji ba, amma kuma gashi ya zo, to za ta fahimci cewar wannan jinin jini ne na wannan haila. Idan kuma yanayin ciwo ne, to wannan ya zamanto jinin istihada, kuma kowanne hukuncinsa daban. To kun ga kuma akwai na abin da ya shafi biki, wadda ya zama na cewar a dalilin samun ciki da ta yi ko ta haihu, saboda haka wannan kuma zai zo. To gaba ɗaya abin da malamai suka dunkule don mu fahimta, Allah subhanahu wata'ala ya sanya fitarsa alamatun ala bara'atir rahim, wato kuɓutar da mahaifa. Wannan ne yake alamta cewa mahaifar mace ba komai a ciki, ma'ana babu ɗa, ba ta samu ciki ba. An fahimta? To wannan shine abin da wato yake nufi. To bayanin malam a nan shine na hukunce-hukunce, shine da ya ce faslun, fasali ne fil haidi, a cikin hukunce-hukuncen haila. Ma'ana hukunce-hukunce ne na haila malam zai mana shi ma dalla-dalla, filla-filla game da sha'anin wannan al'ada. To sai malam ya ce wa aksarul haidi wannan wan nisa'u, ce kaga mata mubtada'a wa mu'tadatun wa hamilun. Mata sun kasu gida uku. Na farko akwai farariya, mafariya, ita yanzu ta fara, lokacinta ya kai, shekarunta sun riski ta fara yin al'ada. To akwai wannan farariya. Akwai wadda take sababbiya, ta saba, kun ga ta wuce mataki na farko kenan, ya zo mata jiki. To akwai wannan. Akwai mai ciki, ita ce hamil, matan da take ɗauke da ciki, ita ma yana iya yiwuwa, duk da galiban mace da ciki ba ta fiye al'ada ba, to amma yana iya faruwa. Shine cikin kamar yadda ya tabbata a hadisin da Nana Aisha ta kawo game da ita mace tana da iyaka ce daga ƙasa na lokacin fara al'adarta. Daga sanda ta kai shekara 9, saboda haka za ta iya fara al'ada. Wasu malamai sun ce tana da iyaka ta sama, wasu suka ce a ba ta da iyaka, kawai yadda dai ta kai, amma dai wasu suka ce daga shekara 50, saboda haka yana iya tsayawa. Wallahu a'lam. Kuma ya ce wa aksarul haidi, mafi yawan kwanakin haila, lil mubtadi'ati, ga wadda take fadariya, wadda ta fara ɗin nan, 15 yawman, kwana 15 ne rak, ba ta wuce haka. Ma'ana mafi ƙololuwan nisan adadin kwanakin da za ta yi tana yi baya wuce kwana 15, kar ta zarce haka. Ma'ana in ta zarta haka, to za ta yi wanka kuma za ta ci gaba da ibada, za ta yi sallah, in lokacin azumi ne za ta yi azumi, idan tana da miji saboda haka za ta iya zakiya miji. To wannan shine tsari. Walil mu'tadatin, amma wadda take sababbiya, adatuha, ita kuma tata al'adar, to fa in tamada bi haddamu. Wal mu'tadati, ita kuma wadda take wadda ta saba, adatuha, al'adar ta, fa in tamada bi haddamu, idan wannan jini saboda haka sai ya zarta mata, za ta salasata ayyami, sai ta yi ƙarin kwana 3, malam tujawiz 15 yawman, matuƙar bai ƙetare kwana 15 ba. Abinda malai yake nufi a nan, wadda ta saba misali tana kwana 5, to yanzu ta yi kwana 5, to kuma sai tsallaka, ta ga ya sake zuwa, to kar ta damu, kar ta damu, sai ta ƙara masa kwana 3. Kun ga yanzu za ta yi 6, 7, 8. To amma idan ya zamana ta luluka yanzu har ta kai wannan ƙarin da za ta yi na kwana 3, sai ya zamana cewar zai haure kwana 15, a'a, to ba zai wuce kwana 15 ba. Don haka ƙarin ya da za ta yi, idan ya tafi yanzu misali ta yi shi kwana 5 sai ya tsaya, yanzu sai ta zo kwana na 12 ko na 13 sai ta ga ya dawo, don haka 13, 14, 15 shi kenan. Idan ku ya tsallaka, to da ya zarar ya tsallaka, to sai kuma ta yi wanka. Don haka ƙa'idarsa a hukunci to baya wuce wannan ƙa'idar, a haka za ta tsaya. To sai walil hamili, sai ita kuma matar da take ɗauke da ciki, ba da salasati ashhurin, bayan wata 3. Wannan kamar yadda na ambata mana bai fiye faruwa ba, to amma ko da zai faru, to ita ma da nata hukuncin yana iya faruwa bayan wata 3. To ita ma nata hukuncin 15 yawman, kwana 15 ne, wa nahwiha, da makamancinta. Wa ba da sittati ashhurin, haka bayan wata 6 shi ma yana iya zuwa. To idan har ya zo bayan wata 6 ɗin nan, to ita kuma hukuncinta 20, kwana 20 ne, wa nahwiha, da makamancin haka. Kun ga wadda take ita idan wata 3 da ɗaukan cikinta, don haka galiban iya lissafinta na zuwansa ba zai wuce kwana 15 ba. Don haka yana tsallaka kwana na 15, to ita ma za ta dakata. Don haka za ta yi wanka ta ci gaba da ibada. In ku ya kai wata 6, to a wannan yanayi na wata 6, to shi kuma ba zai tsallaka ba daga kwana 20. Da haka iya gejinsa kenan. Abinda mata ya kamata su gane, iya geji ya yi nisa, don haka kar ya wuce haka. To daga nan hukunci zai ci gaba da na gudanar da ibada. Hakan aka zo a gaba za a fahimci kamar yadda na ce me bambanci na yanayin kalar jinin al'ada ko kuma yanayinsa a hanci, yadda za a gane wannan na larura ne, wannan kuma na haila ne. Don haka wanne ne yake janyowa a bar sallah, wanne ne babu damar a bar sallah, kawai sai dai a yi tsarki, a yi alwala, a ci gaba da sallah. To duka akwai waɗannan wanda zai zo ɗin gashi, amma ba zai hana sallah ba, ba zai hana azumi ba, ba zai hana zuwa wajen miji ba, amma kuma ga wanda shi kuma fafur in har ya zo, saboda haka ba daidai ba ne, mace ba za ta yi sallah ba, an hutar da ita, ba za ta yi azumi ba sai bayan sallah ta rama. Don haka shi ma an hutar da ita, sallah ba za ta rama ba, amma azumi kun ga za ta rama. To sai mala ya ce fa in taqatta'a ad-damu, idan jini ya yanke, tana cikin yi sai ta ga ya yanke, ko bata kai adadin kwanakin da ya kamata ta yi ba, tunda ta saba ta ga ta yi kwana 5 ko kwana 6, to yanzu sai ta yi kwana 3 sai ya tsaya. To abin da za ta yi, lafaqat ayyamuhu, sai ta tattaro wannan adadin kwanakin nasa, hatta ta kamila adataha, har sai ta cika wannan adadin kwanakin ta na al'ada. Shine sai ta ruga yanzu bayan kwana 3 ya tsaya, 4, 5, sai kuma ya dawo. To kun ga yanzu lissafi zai koma, yanzu ta yi 4, to sai ta ɗora shi akan wancan lissafin 3 da ta yi. Ya sake yankewa, yanzu sai da ya kwana 1, sai ya sake zuwa, sai ta ɗora lissafinta akan yanzu 6 ne. Sai ta sake, ya sake yankewa, sai abin nan, kun ga shikenan. Duk sanda ya yanke ɗin nan, in ta ga babu shi baya zuwa, ya nuna wannan alamar kamar yadda shi ma karatu zai zo, ya ake gane ɗaukewarsa. To in dai har ta tabbatar ya ɗauke, saboda haka nan kun ga za ta yi wanka ta ci gaba da ibada. Idan ya zo, don haka za ta dakatar da ibada kuma har sai kuma bayan ya ɗauke. To za ta yi lissafin nan domin al'adar tata ya cika, kar ta ɗauka wani abu ne daban. A'a, lissafin har yanzu a tare yake, bata gota daga wannan lissafin nata ba. To amma sai dai ba za ta tsallake waɗancan ƙa'idoji da aka faɗa, wadda ta fara kwana 15, kun ga ba za ta tsallake wannan adadin ba. To haka wadda kuma take wannan sababbiya, ga ita kuma ba za ta wuce wannan adadi na ita ma kwana 15 ba. Wadda take mai ciki wata 3, ita ma kwana 15. Amma idan aka zo kan mai wata 6, wanga kwana 20. Wallahu a'lam. To waɗannan bayanai, game da na ambata mana, bayani ne wanda ya danganci mata kai tsaye, domin mata su ne Allah ya jarraba da irin wannan tsari na zuwan jinannaki, domin su suke haihuwa. Maza ba sa haihuwa, ba sa ɗaukan ciki ma'ana, amma mata na ɗaukan ciki kuma su haihu, wanda wannan, kamar da na faɗa mana, shi yake tabbatar da alama idan har ya zo cewar to ciki yana nuna cewar mahaifa babu komai a cikinta, babu abin da ya zauna a ciki. Amma idan aka ga cewar ya zo, in ya zo babu komai, idan kuma aka ga bai zo ba, saboda haka yana alamta akwai ayat tambaya cewar akwai alamun cewar ɗa ya samu kenan. Insha Allahu a tafi a tafi za a sami haihuwa. To idan mace ta fahimci waɗannan hukunce-hukunce da wannan tsarurruka da aka tsara mata, to za ta hutar da kanta, musamman saboda yanayin da mata yanzu suka samu kansu na harkar tsarin iyali. Dukkanin waɗannan magunguna da ake amfani da su, ko wanda ake liƙawa a kafaɗa, ko wanda ake sha, ko allura da ake yi, dukkansu suna rikita zuwan al'ada, suna rikitar da mata. Kuma irin wannan, idan mace ba ta da sani a kai, ba ta yi taka tsantsan ba, to za ta janyo ga ranar da take da sallah ta ƙi yin sallah, ga ranar take da azumi ta ƙi yin azumi. To kuma ba kyau, ba daidai ba ne, haramun ne mutum ya zauna ya ƙi yin sallah, ko haramun lokacin azumi haka kurin lafiyar mutum ƙalau, sannan kuma sai ya ƙi yin azumi. Da haka laifi ne. To kun ga dole mata ku yi ƙoƙarin ku fahimci wannan karatun, domin idan kina tsarin family planning, to jinin kin rikice. To da haka za ki fahimci cewar wanne ne al'adarki, ya aka, ina kwanakin da kika saba, ya tsarin da kika saba, yaya kuma lokacin da in ya kai, saboda haka za ki wanka, ba za ki bari ya shuɗe ba. Tunda da za ga cewa saboda shan maganin gaba ɗaya ta kawai za ta tattara sallar kawai ta watsar da ita da rikicewar, alhali baya cikin tsarin al'adar, kuma yanzu ta bar sallah, kuma wannan sallar fa ana binki har abada, ana binki, Allah zai tambaye ki, za ki bayani. In ga da yawa duk suna nan sun tattara sallah sun watsar sun bari. Kuma duk matsalar ita ce na gudun makarantun islamiyya yanzu da ake ba a son ka je a je makaranta. Za ta je makarantar islamiyya ba za ta yi karatu ba. Da ku bai kamata a ce mace hatta kai budurwa ba ta da sanin irin waɗannan hukunce-hukunce. Lallai ya zama wajibi a ci gaba da kulawa wajen sanya yara a makarantu na islamiyya, saboda ana ake bayanin hukunci. Da kun ga kamar makarantun boko ana samu kamar ibada da hukunci, amma yanzu kusan babu. Shi kan shi IRK ɗin ma wani lokacin sai da ra'ayi, Arabiya sai da ra'ayi, in kana so ka yi, ba ka so ka bari, Hausa sai da ra'ayi. Gashi nan kuma dai ta gurɓace. Sai mutum da ya zo da ya kafsa maka wata Hausar, sai ga to wanda ina ya samo ta, bai iya ba. Allah kyauta. To wannan shine dan abin da za mu dan yi bayani a kai ɗin. Insha Allah, saboda gabatowar Ramadan, ina son dan ankarar da mu ko kuma dan sake mana tuni kafin dan abin da ya rage mana na ƙarshen lokaci. Mun saba duk idan lokacin Ramadan ya gabato, to mukan ware rana musamman domin tunatar da juna akan abin da ya shafi wannan wata mai alfarma, wata na musamman, watan da Allah ya ajiye shi, ya sanya shi ya zamanto rahama da jin ƙai, wanda kuma ake dagewa a yi ibada mai yawan gaske a ciki ga wanda yake so wa kansa alkhairi. To watan ya tunkaro, wanda daga cikin abin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suke yi shine zaƙuwa da ɗoki da murna da jin daɗi. To mu kuma dama mun biyo su, wattabi sabila man anaba ilai, Duk waɗanda suka jawo zuwa ga Allah, saboda haka ku bi tafarkin waɗannan. Muna ƙaunar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda su ne na kusa da shi, kuma su suka yi ƙoƙari suka taimaka masa wajen kafuwar wannan addini da yadda muka same shi arha. Gashi nan mun zo muna ta yi, malam, hankalin mu kwance, babu wahala. To su suna da wannan ɗokin, suna da Allah Allah, suna da fata. Shi yasa suke ta addu'a tun kafin wata 6 da zuwan lokacin. Sukan faɗi cewa Allahumma ballighna Ramadan. Roƙon Allah suke, Allah ya riskar da su zuwa ga watan. Allah ya sa da ni za a yi Ramadan, Allah ya sa in same shi, Allah ya sa duk alherin da yake ciki ni ma a ce an yi da ni. To dan ana gaya maka cewa yanzu kwanaki kaɗan, ƙasa da mako ɗaya, magana ake Alhamis, watakila Juma'a. To wannan 'yan kwanakin da suka rage, to ba firgita ka ake ba, ba firgita ki ake ba. Kar ki ɗauka cewa yanzu shi kenan har ma abun ya zo, kai abun ma babu wuya. Eh, babu wuya a wajen Allah, kuma ba ka da tabbas, ban da tabbas za mu yi, za a yi da mu, za mu je lokacin, amma mu ma mu yi musharaka da sahabban nan wajen roƙon Allah. Da haka tun daga yanzu wanda baya roƙon Allah, Allah ya riskar da shi lokacin, yi ta yi. Wannan zai sa zaƙuwar da damuwar, sai ka shiga watan ba tare da wani fargaba ba ko damuwa ba. In ba haka ba, mutum ya razana, ya tsorata. Shi yasa yanzu ake samun yara da 'yan mata da yawa sai a fara azumi ba sa, ana cikin azumi sai aji. Ranar a rediyo na ji ana hira da wani matashi, kai azuminka wai ana bin ka azumi ko ba abin ka? Yace eh, gaskiya ana bin shi guda 5. Guda 5? Eh. To ya aka yi hakan ne? Yace a wallahi a gida an san yayi 30, amma da ya sha kwana kun ga ya sha 5. Eh, ai akwai masu irin wannan, ya shiga shago ya sai biredi ya shiga da shi, ya dan siyo wani dan lemonsa na kwalba ko na gwangwani, in ya shiga shi kenan ya ɗakire ya cika cikinsa. Da hakan ya fito yana ta muzurai, ko ya ta goge baki, ka ga bakin ya bushe, inda alamar dan tunda shi bakin da yake cikin yunwa ko kishi da bakin da yake ya ƙoshi suna bambanta. To in ya fito sai ta ƙoƙarin ya ta goge bakin saboda bakin ya dan bushe ya abin. To wannan babu kyau, kuma duk tsoro ne da razana da firgici. Wa ka taɓa ji saboda dalilin azumi ya mutu? Babu. To watan nan wata ne mai alfarma, wata ne na samun lada, wata ne da ake samun alheri da yawa. Don haka shiri ake yi. Me shirin? Shirin ba shine ne yanzu ka ci abinci kai ta cika cikinka kafin ranar ba, ka wahal da kanka. A'a, shi cikin an ƙoshi ba a ƙara masa komai, kuma ka ci daidai yadda zai ɗauka, shine lafiyar jikinka, lafiyar gangar jikinka. To wannan lokaci idan Allah ya kai mu da za a zo ka samu kanka cikin yanayi, wannan yunwar, wannan ƙishin, harka ce ta tsoron Allah. Eh, tunda Allah ya gaya mana shahr Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan lin-nas ko wa bayyinatin ko menene waccan ɗaya ayar nake so in kawo, ba ta shahr Ramadan ba. Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum lace la'allakum tattaqun. Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, to an wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta wa waɗanda suka gabace ku. Al'ummar baya ita ma an wajabta mata, ba don kuma sai don me? Tsoron Allah. Allah da ya gaya maka ya ce karkace, karkasha, kar ka zake wa iyali da rana tun daga huɗu alfijir har zuwa faɗuwar rana, to sai kai yadda sai ka karɓa, tsoron Allah ne. To daga cikin kuma abin da za mu fahimta shine wannan wata fa na Ramadana fa yana koyar da mu yadda za mu dinga kamewa daga sabon Allah. Domin ai yanzu wanda yake Ramadan, wanda yake azumi, kun ga an hana shi ƙarya, an hana shi da ƙarya, an hana shi cuta, an nuna masa yayi haƙuri, an nuna masa dauriya. To da yawa yawan abin da azumi yake koyarwa za ku ga cewa shine kamewa daga sabon Allah. Ba iya ci da sha kaɗai, a'a, ko sha'awa, ba iya nan ba ne, abin ya wuce haka. Zai taimake ka wajen ka saitu da Ramadan. In an taɓa ka za ka daure, kuma shine lokaci mai tsada da mutane suka fi kufula. To amma saboda me? Saboda tsoron Allah ɗin, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana in wani ya taɓa ka koyi rigima da kai, Ga ya masa inni sa'im, ni azumi nake yi. To kaga dauriya, haƙuri. To kuma innama yuwaffa sabiruna ajrahum, Allah ce bi ghairi hisab. Ana cikawa masu haƙuri ladaddakin su ne babu lissafi. Shi yasa da ahuwa da azumi da haƙuri ladan su ba a yanke an ce ga abin da za a bayar ba. Shi azumin nan Allah da kansa ya faɗa cikin hadisul qudsi, ya ce na sani, kuma ya ce shi yake sakantawa da shi. Don haka kawai sai iya abin da ka gani wanda Allah Tabaraka wa ta'ala zai baka. To lokaci ya taho, babban ɗamara mai ta addu'a Allah ya kai mu lokacin, kada mu sa fargaba, sannan mu shirya mu tsara me za mu saboda zuwa watan Ramadan. Kai masa shiri ka bayan kai a karan kanka, wa ka shirya wa kuma don ka samu ladan azuminsa. To sai ka shirya, ɗan ruwa ne fiye wata zaka ba, dabino zaka bayar, ɗan abinci zaka ba mutane su yi amfani da shi, yi ƙoƙarin wannan. Maganar Alƙur'ani mai ka shirya, adadin shafi nawa zaka dinga karantawa, a sauka nawa zaka yi a cikin watan, shirya wannan. Za a zo sallar tarawihi, a 'yan shekarun nan na baya duk matasa guduwa ake, kaga masallaci babu kowa. To kai kana cikin matasan da suke gudu? A'a, sai ta kanka. Wata ɗaya cikin shekara, wata 12 aka ware wata ƙwaya ɗaya, to gyara. Don haka yi wuf, don haka shirya. Itikafi shirya masa, sallar tahajjud shirya mata, da sauran abin da duk ya kama da wannan na alkhairi, na zumunci, na taimako. Saboda da watan ya wuce in baka yi amfani da lokacinka ba, to kamar yau ne zaka ji babu. To saboda yanayi na lokaci za mu tsaya haka. In Allah ya kai mu an shiga Ramadana, don Allah ya da za a ci gaba da gabatar da nasihohin da suka danganci kuma Ramadan a cikin yardar Allah. Muna fatan Allah ya kai mu wannan lokaci, Allah ya riskar da mu wannan wata mai alfarma, Allah ya sa da mu za a yi. Ubangiji Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya, ka tabbatar mana da dukkanin alkhairi. Abubuwan duk da muke roƙa Allah, muna roƙa ka Allah ka ba mu kuma ka sa mana alkhairi a ciki. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya, ka yaye mana damuwa, ka yaye mana baƙin ciki, ka tabbatar da mu akan abin da yake na daidai. Sai Allah ya kai mu akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.